A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ha, mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin mutum ya ga matarsa tana da gemu. Ga abin da Abdulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na 2, shafi na 571. Yake cewa duk wanda ya ga gemu ga matarsa, to mai yiwuwa ƙila ba za ta haihu ba har abada, mai yiwuwa za ta zama aƙima, wadda Allah maɗaukin sarki ya kawo su a cikin Alƙur'ani. Yahibu liman yasha'u zukura wa yahibu liman yasha'u inasa aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasa wa yaj'alu liman yasha'u aqima. Allah maɗaukin sarki zai iya ɗaukar kyauta sukutun da guda ya baka ɗiya mace ko ya baka ɗa namiji, ko kuma in ya ga dama ya sa mace ta zama kwata-kwata ba ta haihuwa. Saboda haka duk wanda ya ga matarsa tana da gemu kamar na maza a cikin mafarki, mai yiwuwa ƙila ana nuna mai ba za ta haihu ba. Idan kuma tana da ɗa, to ma'ana mai haihuwa ce, haƙiƙa za ta haihi wani ɗa wanda yake lallai zai zama babba a cikin danginsa. Imamu Ƙirawani yake cewa lallai haƙiƙa ya ƙulla aure ga wata mace majahuliya. Idan mutum ya ga ya ƙulla aure da wata mace majahuliya, idan mutum wanda ya ga ya ƙulla auren da wata mace majahuliya ya zamanto mara lafiya ne, mai yiwuwa ƙila mutuwa zai, ko kuma ya zamanto ya yi shahada a bisa wani kisa da za a yi a nan gaba. Wallahu alam, babi da yake da alaƙa da mace ta ga wata mutum ya mafarkin matarsa tana da gemu yana da tsawo, sai dai mutane su ci gaba da bibiyar mu a layukan da muke saki na WhatsApp da sauransu. Assalamu alaikum.